Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Alƙalami TV, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Su Mama Gaje sun ta jiran jin sakamakon aikinsa amma tsit, sai ma Ummu Rumana da ta zo gidan cikin ƙoshin lafiya. Hankalinsu ya tashi a ranar ta je ta sanar ma Inna Mari. Sai ta hauta da faɗa akan ko dai bata yi yanda malam ɗin ya ce ba. Tunda dai gashi aikin da ya ma Samina ya yi kyau, dan yanzu haka tana kan cin duniyarta ne da allura. Duk da dai ba wai ya bar shaye-shayensa ba ne. Nan da kuma tsautsayi ya gifta yakan jibge ta. Sannan tun da ya ga Rumana da Ahmad kusan kullum sai ya mata maganar Ummu Ruman. Har ce mata yake da ya san da wannan kyakkyawar a gidansu me zai yi da ita ragowar bilicin. Wannan abu na sosa zuciyar Samina, shi yasa take sake jin tsanar Rumana a kowace daƙiƙa ta rayuwarta. Bata ƙi a ce yau gagawar Ummu Ruman ba ta bar duniya. Mama Gaje dai ta ma Inna Mari rantsuwa akan duk ta yi yanda ya ce. Haka yasa suka koma wajen shi washe gari. Bai ɓoye ba ya sanar musu a gaskiya akan samun aiki ya ci Rumana ko Ahmad abu ne mai wahalar gaske. Dan shi Ahmad ma akwai tsari tare da shi tun yana yaro. Cikin iyayensa suka yi ma duk yaransu. Shi ya sa ma ko aikin farko da suka yi a kansa don kar ya samo komai a neman kuɗinsa aikin ya ƙi tasiri. Shi ma dai daga baya ya fahimci hakan. Ummu Ruman kuwa ba ta wasa da ibadar Allah, tana cikin kowace sallah ta farilla. Sannan ba ta bari lokacin ta ya shige a kan ganganci, sai dai da kuskure. Ya ce kun san ba aikin da ke ba mu wahala kamar na mutumin da bai wasa da sallah. Mukan daɗe ba mu ci galaba a kansa ba, sai dai idan Ubangiji ya ƙaddara hakan a rayuwarsa. Yanzu gashi matsala ɗaya ba ta jini saboda ciki, amma da a ce ta nai sai mu bi wannan hanyar mu samu nasara. Idan kuma za ku yi haƙuri har ta haihu ne, to ran da ta haihu za mu iya salwantar da yaron, ita kuma aikin mu ya shiga jikinta. Shiru su Mama Gaje suka yi suna nazarin maganarsa. Inna Mari ta katse musu tunani da faɗin, babu damuwa mun yarda kawai malam, amma babu yanda za a yi kafin sannan a ɗan saka rashin jituwa tsakaninta da mijinta. Dariya malam ya yana faɗin ba dai za a bar ta ta huta ba kenan. To zan gwada na gani idan za a dace. Amma ita ‘yar uwar ta Samina ta kwantar da hankalinta ta shiga jikinta sosai. Ta wannan hanyar ne kawai za mu san komai daga gare ta har watan cikin nata. To shi kenan malam, wannan ba matsala ba ce, za mu sanar mata. Suka yi mai sallama suka taso suka taho gida suka ƙara jin haushin Ammi da Rumana da ba su tsare musu komai a rayuwa ba. Da ƙyar su Mama Gaje suka shawo kan Samina akan shiga jikin Ummu Ruman. Dan da farko ta ƙi, yadda ta tsani Ummu Ruman ai ko maganar ta ta tsana a yi mata, balle har a kai ga ta raɓe ta. Ita yanzu haka ma ko za a kashe ta ba za ta iya gane gidan da aka kai ta kafin Ummu Rumanan ba. Ta dai fara karɓar lambar Rumana ɗin wajen yayarta Bintu. Da hakan ya ɗaure maka haka kawai hankalinta ya kasa kwanciya da 'yar uwar tata akan amsar wannan lambar ta Rumana da ta yi. Da farko ma kamar kar ta bata, sai ta ga idan ma bata bata ba ai za ta je ta samu ne a wajen wani. Abin da kuma su Mama Gaji ba sani ba, yanzu duk motsin su Ammi na hankalce da su, sannan ta kuma dage tuƙuru wajen jefa ‘yarta da addu'a har ma da cikin jikinta, don ta lura shi ya tsone musu ido. Haka rayuwa ta ci gaba da tura, kwanaki na shuɗewa suna zama satuka. Yau da gobe kayan Allah, har ta kai cikin Ummu Rumana ya fara fitowa sosai. Dan ma dai cikin fari dama ba wani girma ya cika ba, sannan ga ta doguwa. Ahmad ma dai ta ɓangaren komai sai hamdala, don ko ya fara zuwa aiki, gefe kuma ga kayan kasuwarsa sun haɗu ya damƙa wa Nura yana ci gaba da yi. Ya samu ya ƙara aiko da kuɗin hayarsu. Duk da ma tunanin shi ya fara bashi ɗauko Ummu Rumana ya taho nan da ita, don yanzu ba zai dinga samun lokaci mai yawa ba na zuwa gida kamar da. A haka ma da ƙyar ya fizge a wannan karan ya zo gidan akan zai yi sati ɗaya kacal. Kowa ya ga Ahmad ya san rayuwa ta fara canja mishi sosai, musamman yadda ya bulbul da shi ga alamar kwanciyar hankali ta musamman a tattare da shi. Ya ƙara zama gentleman na gaske, ga gayu tamkar ba shi ne ya shusha yana da talla a titi ba.
Ita kanta Ummu Ruman ba ta iya ɗauke kanta daga gare shi, don gaba ɗaya ya rikiɗe ya canja mata. Sun sha soyayyarsu mai tsafta tare da tattalin da yake nuna mata, saboda tausayinta da yake ji a ransa na cikin jikinta. A ganin sa ma ta yi ƙarama da ɗaukan cikin, amma ya san Ubangijin da ya ba su shi ne zai ba ta ikon haihuwa. Ya wasu bawa maganar tafiya da Rumana, amma sai suka ce ba yanzu ba, ya bari ta haihu don ba zai yiwu a ce sun tafi tana da cikin wannan halin a wannan halin ba, balle ciki na ma faru kowa zai so ta haihu a gida cikin danginta ko don ita ma ta samu kulawa. Bai yi musu da su ba, ya haƙura duk da bai so ba, ya tattara ya koma ba yanda ransa ya yi. A wannan tafiyar ma sai da ta yi mishi kuka, haka da ya gudu ya bar ta. Tun daga sannan duk ƙarshen wata sai Ahmad ya zo gida, wani lokacin ya kwana 3 ko da har ma sati yakan yi. Duk zuwan da yau kuma sai sun tsinci kayan haihuwa sun ajiye a gidan Yaya Maryam. Hakan ya sa 'yan gidan su Rumana su maman Amatullah ke dariya ga tsatsawai, ga dai Ahmad ya canja amma su ba su ga wani canji ba. Ko dan kayan haihuwan nan akan siya amma su ba su fara ba. Bai iya komai ba sai zariya da dawowa gida saboda fitina na cinsa. Duk da Ummu Rumana takan ji su wani lokacin ba ta kallon su, ita dai fatanta a kullum Allah ya bata ikon zama da su da zuciya ɗaya ya kuma hana ta yi musu ƙyashi ko hassada. Duk da wannan abin da suke mata, haka za ki ganta da ɗiyar Kausar maƙala maƙala a hannunta. Wani lokacin duk da tana fama da kanta har goya ta take su fita cikin gari. Wani lokacin ta kama hannun Amatullah. Ga Surayya bayan Kausar, ga Surayya bebin Kausar kuma a baya. Akwai ran da ta je gidansa Ayya ta yi mata faɗa akan wannan gangancin goya Surayya, ta kuma tabbatar mata kar ta sake ɗaukan makanta wannan rigima. Ta bari ya Allah ya sauke ta lafiya sai ta yi koma miye. To tun daga ran nan ne ta ɗan ɗaga ƙafa da goya Surayya, amma hakan bai sa ta fasa ɗaukan ‘yar ba. Tun farko dama ba ta saka lamarin sa ranta, balle yanzu ma ya dame ta. Harkokin gabanta kawai take yi da 'yar sana'arta da ta samu karɓuwa sosai. Sai ko rainon cikinta da kullum take addu'ar fitowarsa duniya lafiya. Daga Samina har Mama Gaji sun saka a ransu aikin da Ahmad ya samu ba wani na kirki ba ne, har da cewa ƙila ma ƙarya ne, ana yi ne kawai don su. Rashin ɗaukar abin da muhimmanci ya saka su kin saka abin a cikin ransu, sai cikin Ummu Rumana ne kawai ya fi zame musu damuwa. Ranar wata Juma'a Samina ta shirya zuwa gidan Ummu Rumana kamar yadda malaminsu ya bata umarnin ta fara shige mata. Tun daga sannan, dan cikin Ummu Rumana ya shiga watan haihuwa. Ta ci adonta cikin kaya na alfarma, don kuwa rantsatsiyar doguwar riga ce da ta ji adon duwatsu ta saka. Komai nata dai ya kasance na manyan mata, don zuwa yanzu ƙawayen da ta ƙara masu rawar kai irin da sun sake wayar da ita fiye ma da da. Ɗaukar kanta take sama sosai, balle gashi Ma'aruf yana a tafin hannunta sai yanda ta so da shi take yi. Uwarsa kanta da 'yan uwansa duk ta bi da su, babu mai mata kallon banza yanzu. Shi yasa take musu rashin mutunci da duk su ma suka yi mata a baya sai ta rama shi a yanzu. Matsalar ta dai kawai cikin da take ta zuba ido ya shiga, saboda Ma'aruf ya daina bata maganin yanzu, bulun buƙui kake ji babu ko alamarsa. Ta je asibiti, likita ya tabbatar mata cewa lafiyar ta ƙalau. Abun na tada mata hankali don babu abin da ta buƙata sama da ɗaukar cikin Ma'aruf a yanzu. A ganin ta haihuwar da za ta yi da shi ne zai ƙara mata lasisin mallakar dukiyarsa. Don mahaifinsu ya rasu tuni, kuma Ma'aruf ɗin ne kaɗai namiji a gidansu. Shi ya sa ya tashi cikin gata ba na wasa ba. Duk dukiyar ƙannensa tana wajensa, shi yake juya musu da kamfani, dan kamfanin ba na wasa ba ne. Dan dai ma shaye-shayen da yake yi ne ya saka duk kuɗin suke lalacewa. Kuma duk ne auren da ya nema auren yake lalacewa, ga neman mata kamar bunsuru. Sau biyu ana saka masa ranar aure amma yana lalacewa saboda rashin mutuncinsa. Wasu kuma sai ya gama lalata musu rayuwa sai ya gudu, ba za su sake ganinsa ba. Idan ma sun san inda yake ko sun kawo ƙara gidansa a banza. Mahaifiyarsa ta take ƙarya ne, sharri aka yi ma yaronta, baya shan giya. Abin da ya sa bata sani ba, Ma'aruf baya shan giya sai dare ya yi. Kuma da ya sha gida yake dawowa ya bacci sai da safe kafin ta sake shi. To in ba tare kake da shi ba, har bacci ba za ka san yana.
Har ka kwanta bacci ba za ka san yana yi ba. Gashi komai da taku yake kayan shi. Hakan yasa ko ita Samina bata taɓa sani ba. Sannan ita kanta Samina da shirin yaudarar ta ya je. Da ya samu abin da yake so da guduwa zai yi, sai dai kuma su Mama Gajiya sun masa ɗaurin goro bai sani ba. Dan saka malam suka yi ram da shi a hannu akan tilas ya auri Samina. Allah kuma sai ya amsa musu aka yi auren. Dama da yake da alamar tambaya saboda cikin da ta je da shi a jikinta. Cikin takunta na gayu ta fito daga ɗakinta tana zabga ƙamshi. Maruf na kwance doguwar kujera yana kallo. Ya kalle ta da mamaki dan shi dai bai san za ta fita ba. Ina zuwa haka ya faɗa cikin tsare ta da idanu. Saboda ta san tsiyar da ta shirya masa sai ta zauna tana murmushi. Wallahi so nake na je na duba sista ɗina Ummu Ruman. An ce ba ta jin daɗi ne. Jin ta ambaci sunan Rumana sai ya washe baki da faɗin, wai kina nufin mutuniyata? Duk da maganarsa ta ji zafinta sai ta danne. Ita ma tana murmushi ta ce tabbas ita kuwa. Ai na ma manta ashe ka san ta fa. A to bari kawai na shirya mu je tare. Tana wani asibitin ne? A'a ba asibiti take ba tana gida. Samina ta bashi amsa zuciyarta na mata zafi. Babu yanda ta iya ta yarda suka tafi tare. Ita ke tuƙa motar ma saboda tunda ta same shi a hannu ta tilasta shi ya koya mata mota. Duk kuma motarsa da ta yi mata ita take hawa a gidan duk da ya bata wata ƙarama. Ta yi su biya ta Shafra da wai su ma Rumanan tsaraba. Samina bata Musa ba kuwa suka biya. Sayayya ta tashin hankali ta ga yana ta yi. Ita lamarin fa guy ɗin nan mamaki yanzu yake bata. Ta ma rasa yadda za ta fassara manufarsa akan Rumana. Tunda dai shi ai ba mahaukaci ba ne ya san tana da aure. Kuma ƙanwarta ce uba ɗaya. Uban bata ce da shi ba ya gama kwasar duk abin da ya tare gabansa ya je ya biya suka tafi. Sai da ta kira Mama Gaji a waya ta sake mata kwatancen gidan sannan suka isa. Maruf ce ya shi za a shiga gidan. Sai da Samina ta ce ba zai yiwu ba tunda su Ummu Rumana ba su kaɗai ne a ciki ba akwai 'yan haya. Ya zauna a mota kawai za ta saka Rumana ta fito su gaisa. Ba dan ya so ba ya haƙura ita kuma ta kwashi kayan da ya takura mata da ta shiga ciki da su. Ummu Rumana na zaune a ƙofar ɗakin ta kan tabarmar da ta shimfiɗa don ta sha iska. Aya da Ammi ta soya take ƙullawa. Maman Ahmadullah na bakin rijiya tana wanke-wanke. Sai Kausar da take kai kawo daga ɗaki zuwa kicin tana dafa naman kai. Ana yi wa su Ummu Rumana iya yi. Hira suke yi duk da ma dai Maman Amatullah da Kausar su ne ƙarfin hirar. Sai an yi abin dariya Rumana takan yi sai kuma jefi-jefi takan saka baki ita ma. Tunda Samina ta yi sallama duk suka zuba mata idanu. Ita Rumana ma bata gane ta ba da farko, dan Samira ta yi bala'in sake fari. Ta kuma yi ‘yar ƙiba ba laifi. Gashi ta toshe fuska da baƙin gilas. Gidan su Ummu Rumanu ko ina lele yake da siminti, sannan ba wani girma ne da shi ba da za a ce ya tara baƙar ƙazanta ko tarkace. Ko ina tsaf yake abinsa amma hakan bai hana Samina yin yatsune-yatsune ba. Rumana ta faɗa da murmushi tana faɗin lale marhabin da yaya Samina sannu da zuwa. Ki shigo. Wannan furuci na Rumana ne ya saka su Mama Amatullah fahimtar wace ce. Dan ko da aka kawo Samina gidan a wancan lokacin, ai Mama Amatullah bata ganta sosai ba, tunda ko kwana bata yi a gidan ba. Ta kuma canja sosai ma yanzu fiye da da. Dan munafurci ya da ce mata Hajiya Samina. Ita ko ta amsa tana wani sake ɗage musu kai kamar wata matar shugaban ƙasa. Ita dai Rumana ta mata iso zuwa ɗaki. Ko zama ba su gama yi ba sai ga Mama Amatullah da zoɓo da ruwan leda a plate. Wai ta kawo wa Samina. Rumana duk da ta san sabon salon annamimanci ne hakan bai hana ta yi mata godiya ba. Samina sai bin ɗakin take da kallo a ranta tana tunanin da aka kawo ta cikinsa. Ita ko ma kalar kayan gadon bata sani ba, don bata tsaya kallon komai na cikin ɗakin ba a wancan lokacin. Ita dai Ummu Rumana ta gaishe ta da girmamawa kamar yadda ta saba. Samina ta amsa cike da yanga tana faɗin uwar biyu, ashe kin kusa sauka ko? Murmushi Rumana ta kawai bata iya cewa komai ba. Samina ta harare ta kaɗan tana taɓe baki sai kuma ta ce, Ya Ahmad ya haɗa ki da aiki ya gudu, ya bar ki. Ai wasu mazan dama san ba su da tausayi. Abin da kawai suka sani su yi mace ciki su aje mata fara da mai. Su yi gaba, a can kuwa daɗin suke ci, sai ki ga sun yi ɓulɓul.
Rumana dai bata bata amsa ba nan ma, dan ta gama lura akwai cin mutunci a ciki. Samina ta ci surutunta ta sire, sannan ta miƙe akan za ta wuce. Dama unguwar ta zo gifta, shine ta ce mijinta bari ya shigo su yi zumunci, tunda ita Rumana Ahmad ya hana ta zuwa. Rumana haƙuri ta bata akan ita ma za ta zo insha Allahu. Allah ya sa. To gashi nan kya dan sabunta ki ma, in ji Hubbina. Ki zo, yana ƙofar gida, sai ku gaisa. Jim Rumana ce tana tunani da kallon kayan, dan daga amsar kayan har fita gaisa da mijin Samira ta san zai iya zama mata matsala tsakaninta da Yaya Ahmad. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.